Mu dan me za mu mai da magana ga manzo sallallahu alaihi wasallam daidai take da magana ga kowa? Mu yaɓa manzo sallallahu alaihi wasallam muna nufin wai wani abu muke so mu tabbatar. Ko za ka tabbatar da abu, kamar yadda na sha faɗa, ya kamata ka tabbatar da shi cikin ladabi. Kuma abin da kake so ka tabbatar na aƙida, ai tun shekara nawa ana ta faɗa shi ba a taɓa samun matsala ba. To dan me kai naka aka samu matsala? Wani abin tambaya ce. Aƙidar da take nuna ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba wanda zaka nemi taimakonsa in dai taimakon nan ba a duniya ba zai iya yi ba sai ya siffanti da siffar Ubangiji, ba a neman wani irin wannan taimakon sai Allah. Tuni Ahlus suna ta faɗa haka. To dan me kai yanzu da ka faɗa ya tada matsala, mu kuma duk mun faɗa ba abin da ya faru? Saboda furicin ne da kai bai dace kawa manzon Allah ba, kuma ka kasa fahimtar haka. Sai kawo dalilai kake da ayoyi da hadisai, duk mun san wannan ayoyin da hadisai. Wai har ayi lacca ayi ta karewa, malamai su yi ta karewa, an ce kaza, an ce waye, wa za ku koya waɗannan hadisan da wannan aqidar? Shekara 30 duk mun san wannan aqidar, duk an karantar da mu ita. Wa za ku koya wa ita? Abinda ake magana, lubbin maganar cewa ka tausasa harshe aka ma nasiha. Kuma har wasu yaran daman da suka saba da tambada da tsiniya mutane da zagin mutane, irin su wani nan wani Hotoro da wani menene, suka ɗauka suke ta maimaita magana, sun nuna wani ado ne wai fito da aƙida. Kawai mutane daga baya kun zo ba ku san komai ba a sunna. Kawai kun zo rawar kai da neman suna da neman iyawa da neman kumfi kowa da feleke, kun taho wanda inda kuka je karatu ma ba abin da kuka yi a wajen na karatun, karatun ma na kirki ba ku gama ba a wajen. Wannan feleke ɗin shi ya fi ɗaukar ku da kowa bai iya ba sai ku. Wanda ta kai yanzu har a gwamnatin jihar Kano ta kama su, kuma madalla, dan tun ba yau bai kamata a kama su Baffa Hotoro. Ba zagin da ba su yi wa su Malam Jafar ba da su Albani, ba zagin da ba su yi wa su Dr. Sani ba da su Dr. Bashir da Mansur Saf, duk wani da ka sani wani malamin sunna, su Kabiru Gombe da su Balala a wajen su alhazawa ma suke ce musu, wulaƙanta su suke iya wulakanci, ba malamin da ba su zaga ba a Najeriya. Wayannan yaran ka rasa me suka yi. In ka je ka duba tarihin su ma inda suka yi karatun a Sudan, ka je ka tambaya me suka yi. Mutanen tintini muke so gwamnati ta kama su, saboda kawai sun zo haɗa fitina ne cikin ƙasa, su zagi wancan su zagi wancan. Har yanzu maganar da suke suna ƙara Dr. Idris, so nawa duka kwana nawa ya rage suke kira shi jaki da ƙiƙi mara fahimta. Wai kana faɗa malami wannan dan kayi saɓani da shi kake faɗa mishi jaki, kana ce mishi. Wayannan yaran ƴan rawan kai ya kamata gwamnati ta koya musu hankali. Muna tare da gwamnati 100% ta koya musu hankali, ta nuna musu ruwa ba shayi ba ne ba, shayi ba ruwa ba ne ba, kai ta nuna musu akwai doka. Wasu da yawa a cikin su fa yanzu an koro su daga Sudan din, inda suka fara, inda suka koyi wannan, suka fara wannan shedancin. Da'awa kawai ta koma zagin al'umma, cin mutuncin al'umma, firici wai kuma da wannan kake so wai mutane su gane. Duk wani marhalar zafin kai da aka yi, an yi lokacinsa ya wuce, ku fahimta. Sabi'iniyat, tamaniniyat, lokacin 80s da 70s, lokacin sunna take so ta kafu, lokacin ana kwacewa mutane mata, lokacin ana korarsu daga wajen aiki, ana jifarsu, ana kashe su, ana kula su, lokacin aka yi wannan zafin. Dan a tabbatar da wannan. To lokacin aka yi wannan zafin, yanzu zafin ya wuce. Marhala ce daga cikin marahil. So kuke koyi yutun ku dawo da mu 80s, dan ku lokacin da aka yi 80s ba kwanan? So suke su dawo su ku dawo da mu 80s. Ai mu mun wuce wannan marhalar tuni. Ku ne yanzu kuke ganin ta wata sabuwa. Amma mu mun wuce wannan. Dan haka gwamnati ta kai shi kotu, ta ma tuhume shi dan me yake zagin su Malam Jafar? Dan me yake zagin su Albani? Dan me yake zagin, yake cin mutuncin mutane? Haka da'awa take. In har Fir'auna Allah madaukakin sarki zai cewa Annabi Musa da Annabi Harun, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
To waye kai Fir'auna da ba za ku sassauƙan magana ba? Allah ya mana maganin su. Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amri. Lalle ku ji tsoron waɗanda suke saba manzo sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah ya umarce mu cewa kan mu sanya kiran manzo sallallahu alaihi wasallam daidai yake da kiran wasu. Kuma ya umarce mu, Allah madaukakin sarki ya san mutanen da suke silalewa su tafi lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake wa'azi ko yana wani abu. To a nan munafikai lokacin da aka ce muminai in za su fita ana sallar juma'a ko ana menene su nemi izini, to sai munafikai suke fakewa. In muminai suka daga hannu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu izini, da ka tashi sai su biyo bayan ka su laɓe, sai su fita tare da shi. Sai Allah ya ce qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza. Allah madaukakin sarki ya san waɗanda suke silalewa a ɓoye su gudu. Domin su munafikai sallar juma'a da huɗuba tana musu wahala, su zauna wannan awa ɗaya ɗin ko sama da haka ana jira, to sai su rinka warewa suna guduwa. Allah ya ce ku ji tsoron saba manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan umarni ne da bin hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam, da bin manhajinsa, da bin hanyarsa da sunnarsa da shari'arsa. Dole maganganunka da ayyukanka ka auna su akan maganganu da ayyuka domin kai koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, ka wafaka shi. Duk wanda ya sabawa manzo sallallahu alaihi wasallam kuwa, Allah ya ce to ya ji tsoron fada cikin fitina. Mecece fitina? Wasu suka ce kafir.